Dan Bello, kamar me ke faruwa ne? An ce an kama ka.
Eh to, da dai sauko dai haka mutane da wanda dai kana ganin su kasan hukumomi ne, ba tare da wannan ba dai suka zo suka karɓi passport dai da abubuwa dai, aka ce ga mota nan a shiga za a tafi. To sai Allah ya kawo barista bai yake ba kuma dai dan tuntuɓa sai muka ji ashe ba wai ba za mu ce kame ba ne. Eh, shi da aka dai dan aka dan dogon magana dai haka da turanci da wane ne da ɗan bayanai, kuma daga baya bayan kamar awa 1.5 haka aka ce to shikenan za mu iya tafiya. To abin da ya faru kenan.
To abin da ya faru din, kayi mamaki ko baka yi mamakin sa ba?
A Najeriya muke fa.
Me kenan?
A'a, baka san cewa da ake a Najeriya muke ba.
Eh, shine to ai yanzu ta faru. Wato baka yi mamakin cewa sun tsare ka ba.
A ai har da kayan prison ɗina ma na kawai a shirye.
To menene sakonka ga jama'a da suke ta nuna damuwa dai da fitar labarin nan cewa an kama Ɗan Bello?
A'a, su kwantar da hankalinsu, alhamdulillah na da lafiya kalau. Allah ya tara mana kwanciyar hankali kuma ya sa mu sita ƙasar mu ta akan hanya. Waɗanda ba su fahimci da aka dosa ba, Allah ya sa su fahimta insha Allah.
DW Hausa, Hausa, Hausa.